Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan lokaci namu mai tarin albarka. Sannan kuma yau maudu'in namu wanda muke tafa muku da shi a wannan shafi namu mai suna Karatun Zaure TV, tambaya ce aka rubuto kamar haka. Tambaya ce game da maita da kambun ido da kuma muhimmancin kiyaye mutuncin kowane musulmi. Ga tambayar: Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara muku basira da himma wajen faɗakarwa da kuke mana. Don Allah ina son ne a fahimtar da mutane bambancin kambun baka da kuma maita, sabida yanzu abin ya fara yawa a cikin al'umma. Ana zaune shekaru da shekaru, kwatsam sai ka ji an ce wai su wane mayu ne, don haka a guje su. Yanzu za ka samu mutanen da suna da yara amma sun ƙi auruwa sakamakon wannan masifar da take kunno kai a cikin al'umma. Don Allah a taimaka a yi bayani ko za a samu sauƙin mu'amala da mutane. Na gode. To, shi dai kambun ido gaskiya ne, domin abu ne tabbatacce a cikin Alƙur'ani mai girma da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misali, daga cikin hadisan da ke magana a kansa akwai hadisin da Ibn Majah ya kawo shi a cikin littafinsa kan lamba ta 2508 daga manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yana cewa, ku nemi tsaron Allah daga kambun ido, domin tabbas kambun ido gaskiya ne. Sai dai kambun ido wanda kullum malamai suke yin bayaninsa yana da bambanci da irin abin da ke faruwa a nan garuruwan Hausawa da sauran ƙabilun baƙaƙen fata. Misali, Sheikh Abubakar bin Kidir Alkanawi a cikin littafinsa mai suna Manahilur Rushidat an yi masa tambaya game da haƙiƙanin maita ko kambun ido, sai ya ce, wani ƙarfi ne mai mummunan tasiri wanda ke cakuɗe da hassada, yana fitowa daga idanun wanda ya kallon kuma yana sauka akan abin da aka kalla. Hakan nan Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ce, shi kambun ido wani irin kallo ne saboda burgewa wanda ke cakuɗe da hassada wanda ke fita daga wani mai ƙazamar ɗabi'a kuma yake haddasa cutarwa akan wanda aka kalla. Kuma bisa bayanin da malamai ke yi, lalle shi kambun ido ba gadonsa ake yi ba, kuma mafiya yawan wanda ke da shi su kansu ma ba su san suna da shi ba, kuma yawancin lokuta abin yana faruwa ne ba tare da nufinsu ba. Don haka kaga wannan duk yana da bambanci da maita wacce take faruwa a ƙasashen baƙaƙen fata, wanda za ka ji ana bayanin maitar a matsayin wani abu ne da ake gadonsa, kuma ana cewa wai suna kama kurwan mutane, suna shan jini, suna kashe mutane da sauransu. Ya kamata mu riƙa kiyaye mutuncin junanmu kamar yadda Allah ya umarce mu ta harshen annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, duk musulmi haramun ne jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa. Hakan nan jifan mutum musulmi da laifin da ba ka da tabbacin ya aikata shi, shi ma haramun ne. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, masu gulma, masu zunɗe, masu liƙa laifi ga mutanen da ba su da aibu, Allah zai tashe su a ranar alƙiyama bisa siffan karnuka. Allah shi kiyaye mu. Hakan nan yanke hulɗa da musulmi ko ƙyamarsa shi ma haramun ne, sai dai irin musulmin da addini ya yi umarni a ƙyamace shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan kaɗan kenan wanda muka ce za mu yi tsokaci Domin mu bambance tsakanin maita da kambun baka ta fuskan musulunci, 'yan uwa, ku saurare mu a karatun da za mu kawo muku na nan gaba.